إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس اتقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da wannan karatu namu, sani cewa jiya mun kai ƙarshen ƙa'ida ta farko a cikin wannan littafi mai albarka insha Allah, littafin Qawaid Arba'a. Yau 22 ga watan Al-Muharram, shekaran hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan tara shekara ta 2020 daidai. Za mu tashi ka'ida ta biyu a yau insha Allah a cikin wannan karatu mai albarka. Mun ce za mu bayani akan ka'ida sai muka sami mantuwa a baya. To ita ka'ida, a lokaci malamai suna kafa ka'ida suna nufin ita al'usul. Al'usul shine mai tushe wanda mutum zai gina wani abu nasa. Shi yasa Imam Ahli Sunna wal Jama'a Ahmad bin Hanbal ya rubuta littafinsa al-usulu sunna ko usulu sunna. Ma'ana a nan gurin usul ɗin nan yana ɗaukar mai qawaid na sunna kenan. Haka ma babban malami Humaidi cikin malaman Bukhari shi ma rubuta littafi mai sa suna usulu sunna. Haka ma babban malami Ibn Abi Zamanin shi ma rubuta wani littafi ya sa mai suna usulu sunna. To wasu zaka sun rubuta shi da sunan mai usul sunna, wasu kuma sun rubuta da ma'anan qawaid da ƙa'ida ɗin da abana ɗin duk kusan ɗaya ne. Ƙa'ida ma'ana wata ƙa'ida ne zaka gina addinin ka akai. To kaga in aka ce abin zaka gina addinin ka akai ko abanan aqidan ka akai, kaga zama mai kenan tushe. Aka ce ƙa'ida nan za sami sai a ce tushe. Shi yasa idan aka ce usul to kaga zama jam'ul aslu kenan. Idan ya zama jam'ul aslu sai zama al aslu lugatan man bana alaihi ghairu. Asali a cikin asali abanan a cikin lugar larabci shine me abinda wani ginu a kansa. A samu wani abu a dora shi kan wani abu, to shi wannan da aka dora wani a kansa shi na kasan kenan ya zama mai tushe. Na'am.
Me bambancin su da asas?
Asas duk ne. Idan aka ce aslu da ƙa'ida da asas duk ma'anarsu ɗaya. An fahimta? Tushe ana nufin ne tushe ginshiki kenan. An fahimta? To shi kuma usul a wajen abanan malaman aƙida ma'ana suna nufin wani abu ne wanda zaka gina aƙidanka akai. Wasu abubuwa za su kawo wanda zaka gina aƙidanka akai. Shi yasa muka gani a cikin littafin Qawaid al-Arba'a ya kawo mana me wasu abubuwa wanda musamman ƙa'ida ta farko da muka karanta jiya ko tunda mun shiga ƙa'ida din. Mun ga ya kawo mana wata ƙa'ida wanda zaka gina kanka kai musulmi Ahlus sunna, yadda zaka gina kanka idan wata shubha ta zo maka da zaka ture ta. Sannan kuma ya gina mana wata ƙa'ida ko wani tushe wanda idan an zo tsakaninka da wanda yake mai ba Ahlus sunna ba, mai aqida irin ta sufaye ko aqida wata wanda ba irin ta Ahlus sunna ba, ka san zaka tattauna da shi ko ba ka ba. Ai ka'idan dama da ya kawo su suna tabbatar da mai matsala ta tauhidin rububiyya.
Su nuna a nan ne ake yin shirka, amma tauhidul uluhiyya da asma wa sifat to duk babu shi, babu shirka a cikin waɗannan abubuwa. Shi yasa ka sun siffanta wani mutum su ce ya mafi Allah, kaga wannan kafirci ne asalinsa. Haka ma mutum ya ɗauko wani abu na bauta ya ba wani, kaga shi ma ya faɗa cikin me, cikin matsala. Shi yasa aka ba da ka'idan ko cewa idan kana kallo cewa waɗancan kafiran da kake ganin cewa manzala ya yaƙa sun tabbatar da tauhidin rububiyya, amma me yasa manzala ya yaƙe su? Ya zalunci ne ko kuwa ya abin yake? Haka ma Allah ya kira su da suna kafirai, kuma yake tabbatar cewa da zaka tambaye su wane ne halicci samai da ƙasa, za su cewa za su ce Allah. To me yasa Allah kuma ya ce a yaƙe su? Shi ma Allah ya zalunci ne? A ka'ida ce wanda ya kamata mu riƙe, wanda idan wani ya zo da wannan tauhidin rububiyya kawai kisa tabbatar, kaga sai a ture mashi wannan shubuhan da yake akai insha Allah. Wannan shi ne a taƙaice dai akan abin shafi mai ka'ida, ba wai don wani bayani za mu yi ba. Duk da gaba ɗaya na manta, na kamata a ce na ɗan ƙara bincike akan sa, to amma kuma Allah bai sa na tuna ba. Wannan shi ne a taƙaice. To ka'ida ta biyu ya ce annahum yaquluna ma da'awnahum wa tawajjahna ilaihim illa li talabil qurba wa shafa'a. Ma'ana su waɗanda suke kira zuwa ga bautan wasu ko wani abu kamancin wannan, su suna cewa mu ba ma kiransu kuma ba ma fuskanta zuwa gare su sai dai kawai don neman kusanci da kuma ceto. Ma'ana suna son su kusanta su zuwa ga Allah ko kuma suna son su cece su ran tashar kiyama baina yaday Allah subhanahu wataala. Ana tare da mu ko? Saboda haka sai suka faɗi wannan magana. Fadalilu qurba qawluhu ta'ala wallazina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah yake cewa waɗanda suka riƙi kuma bayan Allah waliyai, suka riƙi waliyai kuma bayan Allah, suna cewa ba ma bautansu sai dai kawai don su kusanta mu zuwa ga Allah kusantarwa. Inna Allah yahkum bainahum, Allah ya ce lalle Allah yana hukunci tsakaninsu fi ma hum fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka kasance suna me, suna saɓani. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah baya shiryar da wanda ya kasance makareci kuma kafar, mai yawan kafirci. Domin kafar akwai mun tsakanin kafir da alkafar, mai yawan kafirci. Saboda haka kaga sai Allah ya kira su da me, cewa masu yawan kafirci. Malam zai dan mana sharhi yake cewa anal mushrikuna alladhina sammahumullahu mushrikina wa hakama alaihim bil khulud fi nari lam yushriku fi rububiyyah. Cewa waɗannan mushrikai wanda Allah ya kira su cewa mushrikai kuma ya ce za su dawoma cikin wutar jahannama, ya ce ba su shirka a cikin tauhidin rububiyya ba. Wa inna ma ashraku fil uluhiyya, abana suka yi sun shirka a cikin me, tauhidi na uluhiyya ne. Fahum la yaquluna illa al alihatuhum, fahum la yaquluna inna alihatahum takhluqu wa tarzuqu ma Allah. Alaikum salam. Lalle su ba sa cewa allolin suna halitta ko kuma suna azurtawa tare da Allah, ba su faɗin haka. Wa inna ma hum yanfa'una aw yadurruna aw yudabbiruna ma Allah. Cewa wa annahum yanfa'un, cewa kawai dai allolin su tuna me, suna amfana da su ne, aw yadurruna, ko kuma suna cewa suna cutarwa, aw yudabbiruna ma Allah, ko kuma suna cikin al'amura tare da Allah. Wa inna mattakhadhuhum shufa'a, duk su riƙe su akan waɗancan abubuwan ba, sun riƙe su ne kawai me, masu ceton su, suna son su cece su ran tashar kiyama. Kama qala ta'ala wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Allah yake cewa kuma suna bautan wani Allah wanda ba zai cuta da su ba kuma ba zai amfani da su ba, amma suna cewa waɗannan su ne masu cetonmu a wurin Allah, waɗannan su ne masu cetonmu a wurin Allah. Sannan kuma ce Allah yake cewa ma la yadurruhum wala abanan, ce wanda Allah ya ma la yadurruhum wala yanfa'uhum, sai ce hum mu'tarifuna bi hada, Su ma karan kansu sun san cewa waɗannan ba su iya cutarwa, ba su iya amfanarwa. Saboda da za su iya bautar su, za su iya cutar da su a duniya, ba za su iya hana su arziki ba, ba za su iya karanta musu shekaru ba, ba za su iya yin komai abin da shafi wanda yake banci Allah kaɗai ba. An fahimta? Haka sun tabbatar da hakan. Haka ma ranar tashar kiyama, in ka ce ba za ka bauta mutum ba, ranar tashar kiyama zai zo ce ba zan saka aljanna ba, bai da aljanna shi ma. Kaga ba zai cutar da su a nan duniya ba, kuma su amfani su a nan duniya irin amfanin da yake banci Allah shi kaɗai ba. Innama hum yanfa'una wa la yadurrun. Ko wa innahum la yanfa'una wa la yadurrun, cewa lalle su ba sa amfanarwa kuma ba su cutarwa. Wa inna mattakhaduhum shufa'a, yani musqa inda Allah, so riƙe su ne kawai, ma'ana wasu mai muna kasa tsaka tsaki tsakanin su da Allah. Fi qada'i hawaijihim, a wajen mai biyan bukatunsu, wa yudhabbihuna lahum, suna yi masu yanka, wa yunziruna lahum, suna yin alwashi don su, la li annahum yakhluquna wa yarzuqun, ba wai suna yin haka domin a ce su suna halitta kuma suna azartawa ba, aw yanfa'un aw yadurrun, ko kuma cewa su amfanar ko za su cutar ba, ba dan haka suke ba. Fi i'tiqadihim, a cikin me abin da suka kudurta, ba sa yin haka, su karan kansu sun san cewa ba su yin halitta, ba su yin arziki, ba su yin komai da cutarwa da amfanarwa. A cikin aqidan su ma sun tabbatar hakan. Wa inna ma li annahum yatawassaluna lahum inda Allah wa yashfa'una inda Allah. Su kamar sai kudurta cewa waɗannan su za su zama musu ne, za su zama musu tsakaninsu da Allah ran tashar kiyama, kuma za su cece su a wurin Allah. Cewa hadhihi aqidatul mushrikin, wannan ita ce aqida ta mushrikai. Kaga Allah, manzo Allah ya tabbatar da cewa me sun zama mushrikai ne saboda me? Saboda kawai sun shirka a wajen me uluhiyya ne, ba wai rububiyya ba. Su waɗanda suna ganin kawai rububiyya ne shine idan aka yi shirka to shine mutum ya zama mushriki. Yace wa anta lamma tanaqash al'an quburiyan, ya ce a yanzu kai da zaka yi munakasha da wanda ke bautan kabari, min al-quburiyin, daga cikin masu bautan kabari, ya qulu hadal maqala, shi ma zai faɗi wannan magana sawa'an bi sawa'i, daidai wa daida. Ya qulu ana adari anna hadal wali aw anna hadha ar-rajul salih la yadur wa la yanfa. Shi ma zai ce wannan mutumin kirkin ko wannan waliyin baya cutarwa baya amfanarwa. Walakin huwa rajulun salihun uridu minhu shafa'a li inda Allah. Ni ne kawai ina ganin shi mutumin kirki ne, ina neman cetonsa a wurin Allah. Sai ma da cewa shafa'atu fiha haqqun wa fiha batilun. Ceto, wa alaikum salam, daga cikin ta akwai me? Akwai wanda take ta gaskiya, akwai wanda take me ta ƙarya. Ash-shafa'atu allati hiya haqqun wa sahiha hiya ma tawaffara fiha shartan. Ceto wanda take ta gaskiya tabbas za a iya yin ta abannan ingantacciya, ita ce wanda ta cika sharɗa guda biyu. Ash-shartul awwal an takuna bi idnillah, ta zamo da izinin Allah. Allah ne izini ya ce wani je ka ceci wani, yanzu izini aka samu. Wa shartu Thani, shar'i na biyu, an yakuna al-mashfu'u fihi min ahli at-tauhid, wanda za a ceta shi kuma ya zama mai shi ma daga cikin mutane masu tauhidi. Idan bai daga cikin masu tauhidi kaga Allah ba zai yarda da shi ba. Saboda me? Ma'ana a nan gurin shar'i na biyu shine malamai suke sawa su ce me? Ar-ridha, Allah ya yarda da wanda za a ceta din. Ai min usatil muwahhidin, ahlut tauhid, min usat al-muwahhidin, ya zama daga cikin me masu saban Allah amma masu cikin masu tauhidi. An fahimta? Saboda wannan bai saban Allah gaba ɗaya misali, ai ba maganar ceto, shi kada ji aljanna direct. To ya zama mutum musulmi mai tauhidi wanda ya samu Allah a nan duniya. To shine ran tashin kiyama Allah zai umarni ya kira wani mutumin kirki ya ce je ka ceci wani. Kaga ga izini ga kuma Allah ya yarda da wancan wanda ceta din. Kenan sai an sami sharadi guda biyu. Izinin Allah ga wanda zai ceto, sannan yardan Allah ga wanda za a ceta. To yanzu idan ko ka ce kai yanzu ka riƙe wani ya cece ka ran tashar kiyama, kenan ka tabbata sharɗan guda biyu kenan. Ka da cewa kai Allah ya yarda da kai, kuma ka da cewa wancan Allah zai mai izini ba da ceto, ya ceto. Kuma babu nasi a cikin wannan kenan. Ceto ɗaya ne muke da garanti ga wanda aka ayyana zai yi, shine na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce me ceto yanzu, me za ku yi cewa ceto? A shafa'a. Ma hiya shafa'a? Ma hiya shafa'a?
A shafa'a, kamar yadda Sheikh Ubaid Jabiri yayi a cikin littafin sharhin usulun sunna da ya kawo, ya ce ash-shafa'a min ash-shafa. Idan aka ce ash-shafa'u shine abu su kasance guda biyu. Ash-shafa'u kenan a lokacin lugar larabci kenan. Ash-shafa'a min ash-shafa'u, abu su zama guda biyu. Ne za ka kira shafa'i da wutri. To ash-shafa'a ma'ana a sami abu guda ɗaya su zama su biyu, shine wancan dana wuta, to yanzu a aika da wani su zama su biyu, shi cece shi dawo cikin aljanna. Shine ma'anan ash-shafa'u kenan a nan wurin lugar larabci. Amma ash-shafa'a fi istilah ce shine su'alullahu abdun radiyallahu qawluhu wa amaluhu, shine roƙon da wani bawa zai yi ma Allah, cewa mutumin da Allah ya yarda mai da maganarsa da aikinsa, ya roƙe shi mai shafa'at usatul muwahhidin aw kama qala rahimahullah, ya roƙe shi ya je ceci wanda yake mai kadaita Allah ko mai saban Allah, a cece shi. To wannan shine mai ceto. Bawa ne zai ce ya Allah ka bani dama in ceci wani, sai Allah ce to an baka dama, je ka cece shi. To kaga wannan shine ceto wanda yake mai muka sani. Amma ko ceto na sata wajen yan dariƙa ko so a wajen akwai ceto na sata wanda suka ce wancan zai zo da riga 70,000, mai aljihu 70,000, wani riga mai aljihu 70,000, kuma kowane aljihu zai ɗauki mutum 70,000, zai kwashe mutane da zuwa aljanna, ya ƙara kwasa. Kaga wannan ceton sata ne. Kaga wannan ma, wannan kaga wani nau'i da wasa ne.
Allah gafarta malam, wasu na cewa wannan wai kage ne, ba a rubuce.
Kaga ne to littafin da suka rubuta fa.
Yana na rubuce.
Eh mana. Ayin sun ce kage ne, sai su ɗauko littafin su ce duka babu ina ka samu a ciki.
Ko su gogogi.
Ko ba ka ba? Daga yau su ɗauko littafin su ce littafan su gaba ɗaya ga sunan, idan ana buƙatan bannan a kawo musu dalilin cewa ga inda suka faɗi, mu kuma za mu kawo dalili. Saboda haka duk wani magana cewa kage ne, duk wani magana ne an riga an rubuta. Duniya alƙalami ya riga ya rubuta, kuma alƙalami ya riga ya bushe. In ma su littafan suke a hannun sai sun goge, mu wanda suke a hannun mu za mu goge ne? Ba za mu goge ba, suna nan. Saboda haka an riga an faɗi wannan. Don magana cewa wai kage ne wani abu ne daban. An fahimta? Sai ba da cewa dalilu shafa'a qawluhu wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Mun fasara aya. Amma dai tunda malaka kawo shi a cikin shi littafin cewa suna bautan wani Allah wanda ba zai iya cutar da su ba, zai amfani da su, kuma suna cewa waɗannan su ne masu ceto mara tashar kiyama. Sai malaka cewa shafa'atu shafa'atan, ceto ceto guda biyu ne. Sai ce shafa'atun munfiya, akwai ceto korariya wanda babu ita, wa shafa'atun muthbatata, musbata, da ceto wanda take tabbatacciya, wanda take sabitatun da dalili. Sai ce fa shafa'atul munfiya ko almanfiya ma kana tutlabu min ghairi llahi fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Ceton da take korariya ita ce wanda ake nema ga wani Allah cikin abin da bai da iko, sai Allah kada ke da iko. Yanzu cewa ka cece ra tashar kiyama, wa ke da iko ya ba da ceto ra tashar kiyama? Allah ba bai sai ba maka ceton ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce ya kuna ku imani, ku ji tsoron ku ciyar ko daga cikin abin da muka azarta ku kafin wani yini ya zo wanda la bai'un fihi, babu kasuwanci a cikinsa, ba sai da sayarwa, wala khullatun, kuma babu mai da mutum ya zama maji daɗi, ma'ana daga khalil kenan ko, wala shafa'a, kuma ba ceto, ceto sai wanda Allah ya izini kenan. Wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Kaga sai Allah ya ce me wanda babu ceto, ceto kenan, ceton da za a yi wanda babu izinin Allah kenan. Saboda can ya tabbatar da ceto, nan ya kore. Me ya kore a can, me ya tabbatar a can? Ceto wanda take tabbatacciya. Amma nan sai ya kore me ceto waɗanda su suke tabbatarwa wanda babu dalili akai. Allah ya kare mu. Sai cewa shafa'atul musbata, ita kuma ceto tabbatacciya, hiya allati tutlabu min Allah, ita ce wanda za a nema daga Allah. Wanda bawa, kamar muka bayani ko, bawa ne mutumin kirki wanda Allah ya bashi damar ceto, sai ceto Allah ka bani in ceci wani. Kaga yanzu ya nema daga wa kenan? Daga Allah kai tsaye. Shi yasa sai ce me wa shafi'u mukarram bi shafa'a, shi mai ceton shi ne aka bashi, aka mai karamci da mai, aka bashi namban girman ceton, aka ce ka je kai ceto. Wal mashfu'u, shi wanda ce wal mashfu'u lahu, shi wanda ce ta kuma huwa man radiyallahu qawluhu wa amalahu, Shine wanda Allah ya yarda mai da maganansa da aikinsa ba'da al-izn, bayan ya izini ya ce wancan jika. Kaga ya izini ya riga mai ya tabbatar da abin din shi. Kama qala ta'ala, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Allah ce babu wanda zai ceto a wurin Allah sai da izinin sa. To shi wanda ake tabbatar mai zai ceto a nan duniya, ake ce ana bauta masa domin ya ceta, wa ya tabbatar da cewa zai ceton? Wa ya tabbatar da cewa Allah zai mai izini? Kaga babu wannan magana. An fahimta? Saboda haka wannan shine ceto. Sai malai ce a fashafa'atu shafa'atan. Ma'ana malam yana sai mana sharhin maganan shi mai littafi Sheikh Salih Al-Fawzan. Yace shafa'atun nafaha Allah jalla wa ala, akwai ceto wanda Allah ya kore ta shi mai girma da buwaya. Wa hiya shafa'atun bi ghairi iznihi subhanahu wa ta'ala, ita ce ceto wanda ba tare da izinin sa ba subhanahu wa ta'ala. Fala yashfa'u ahadun 'inda Allah illa bi iznihi, babu wanda zai ceto a wurin Allah na tashar kiyama sai da izinin sa. Wa afdalul khalq wa khatamuhum an-nabiyyi annabi wa khatamun nabiyyin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam idza arada an yashfa, ya ce mafificin halitta gaba ɗaya, cikamakon annabawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma idan yana son yayi ceto li ahli al-mawqif, ga waɗanda suke mai ma'ana mutane lokacin suke halin tsayuwa, halin mawqif. Mun san halin mawqif shine lokacin ake tsaye kafin a zo a yi ma hisabi, mutane za su tsaya su yi wani dogon tsayuwa. To lokacin manzo Allah mutane za su ga cewa me yanzu an shiga cikin bala'i gaskiya, wannan bala'in yayi yawa, ya kamata a gama hisabin kowa ya tafi gidansa a huta. Sai a je wajen wa? A je wajen Annabi Adam, a ce ai shine babanmu, a je wajensa ai me a nemi ceto, a ce dan Allah ka roki Allah. Kaga shi ma za a ce ka cece mu ba. A hadisi ne zo me za a ce ka roƙan mana Allah domin kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, kuma kai ne na farkon halitta, kai ne babanmu gaba ɗaya, ka nemi mana ceto. Ce wallahi banda wannan, wannan ba hurumi na ba ne. Ku je wajen Annabi Nuh. A je wajen Annabi Nuh a ce kai ne farkon annabawa wanda Allah ya aiko ya zo da da'awa, kai ne farko, saboda haka ka roƙa mana Allah. Annabi Nuh ya ce ba aikin sa ba ne. Ku tafi wajen Ibrahim. A je wajen Ibrahim a ce kai ne mai Khalilullah, maji daɗin Allah, ka roƙa mana Allah ya ai mana hisabi kowa tafi gidansa. Ya ce shi ma ba aikin sa ba ne. Ku je wajen Musa. A je wajen Annabi Musa shi ma ya ba da uzuri. A ce kai ne kake magana da Allah direct ko? Kana magana da Allah yana jinka, kuma Allah na magana kana jin sa, saboda kai ne ya kamata ka mana ceto. Ce ba shi bai da wannan. Ce to a je wajen annabi wa? Annabi Isa. A je wajen sa a ce kai ne Allah halice ka da uwa ba uba, kana da kusanci zuwa ga Allah, kai mana kaza. Ya ce shi ma ba zai iya ba. Sai an je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ce mai ana laha, ana laha, ni ne ke da wannan ceto, ni ne ke da wannan ceto. Shi wannan annabin Allah ne ko? Shi ko wancan waliyin da zai ce zan cece ku, waye mashi wahayi shi kuma? Wannan ne Muhammad ne. Kowa san cewa ba magana kan ƙarya ko? To shine malake cewa a nan idza arada an yashfa, idan an je an nema din wurin shi roki Allah din, shi ma in zai yi ceton yana son yi ceto din li ahli mawqif, ga waɗanda suke halin tsayuwa yawmul qiyama, ran tashar kiyama, ya ce ya khirru sajidan, zai faɗi na mai sujada. Kaga zai kankan da kanshi ga Allah, zai nuna mai kankan da kansa ga Allah, baina yadai rabbi, zai faɗi yana mai sujada tsakanin a gaban ubangijinsa. Wa yad'uhu, ya kira Allah, wa yahmuduhu, ya mai ya gode ma Allah, wa yuthni alayhi, ya yabi Allah da wani abin da ya dace yabo sosai. Ya ce wala yazalu sajidan, ba zai gushe ba yana sujada hatta yuqalu lahu, har sai in Allah ya ce mashi irfa ra'sak, daga kanka. Kun ji ko? Shi wacce da ce sata ya wuce, kaga ya nuna cewa shi manzo Allah kenan ai. Ko da misali bakin sa bai faɗi haka ba, lisanul hal ya nuna haka. Shi manzo Allah ce ba zai ce to sai ya faɗi ya sujjada, ya nuna kankan da kashi ga Allah. Kun ba zai daga ba sai Allah ya ce mashi mai irfa ra'sak, daga kanka. Wa qul tusma, kai faɗi magana za a saurare ka. Washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka ceto. An fahimta? Sai ce fala yashfa illa ba'da al-idhn, shi ma ba zai ceto ba sai bayan izini. Shi ko wancan zai je sata, zai ci ɗan ɗariƙan ƙarya masu drama ko? Allah raba mu da drama. Wannan shi ne drama na asali. Wallahi kuma kaga ƴan shirin fim domin su sun san ba ma kira zuwa ga musulunci suke ba. Shi wancan imanin kake sai ya ƙwace, ka bashi kanka, ka yarda cewa duk abin da faɗi gaskiya ne, ya ranka kiyama ka je ka game, ka ga duk ƙarya ne. Wallahi kai asara. Saboda haka duk wanda ke bin irin wannan yayi asara.
Kawai a zo kuma kawai a ce za a 70,000 a ƙaro
Eh, a cikin jikin mutum guda ɗaya. Kaga wannan duk menene?
a karan Na ga wani.
Jiya dara ne.
Yi haƙuri, yi haƙuri, mun kasa kaiwa.
Yau to.
Mun kasa kaiwa. Yace wa shafa'atu al-musbata, ita kuma ceto tabbatacciya, hiya allati takunu li ahli tauhid, ita ce wanda ake ma mutane masu tauhidi. Sai ce fal mushrik la tanfa'uhu shafa'atu, shi mushriki ceton nan ba ta mai amfani. Wallazi yuqaddam al ko al-qarabin lil qubur wan nuzur lil qubur hadha mushrikun la tanfa'uhu shafa'a. Alake cewa wanda ke gabatar da qarabin, ba san me qarabin ɗin nan ba, lil qubur, wanda ke gabatar qarabin ga kaburbura, wan nuzur kuma ke yin alwashi saboda kaburbura, ya ce hada mushrikun, wannan mushriki ne, la tanfa'u shafa'a, wannan ce to ba ta amfani da shi matakar bai tubu ba. Yace khulasatul qawl, kai takaitaccen magana kai gaba ɗaya, anna shafa'ata al manfiya hiya allati tutlabu bi ghairi idhnillahi aw tutlabu li mushrik. To wannan ceto wannan take mai korariya ita ce wanda ake nema ga wani ba tare da izinin Allah ba, ko kuma ake neman ta ga mushriki wanda ake bauta mashi. Wa shafa'atul muthbita ya ce hiya allati takun ba'da idnillahi wa li ahli tauhid, ita ce wanda me ta kasance bayan izinin Allah kuma ga masu mai tauhidi. To kan manta a cikin ceto mutane sun kasa kashi nawa? Kashi uku. Mutane sun kasu kashi uku, akwai Ahlus sunna, akwai yan bid'a, akwai khawarijawa gaba ɗaya. Ahlus sunna sun da cewa duk ceton da manzo Allah faɗi za a yi su, za a yi. Ya faɗi akwai ceton filin kiyama, akwai ceto na yan wuta wanda suka shiga wuta, akwai ceton da za a yi ma wanda mai wasu wanda suna da zunubin da za su shiga wuta, amma kuma Allah ya ce an ba dama a cece suka shiga wuta. Akwai kuma wanda sun riga sun shiga wuta, a ce me a je a ciro su.
Akwai masu ayyuka kuma ko?
Na'am?
Kamar Ƙur'ani.
Na'am, akwai ceton Qur'ani shi ma, kamar da ya magana cewa Qur'ani zai ceci me mai karanta shi, ya ce wanda za su gabaci ayi surar Qur'ani shine ne Bakara da Ali Imran. An fahimta? Dole ceton dukkan mun tabbatar da su. To sana akwai yan dariƙa wanda su sun yarda da waɗannan wasu din, sun yarda da su, kuma su sun ƙarar nasu na shehunansu. An fahimta? Mun tsaya wanda inda manzo Allah ya tsaya, su kuma suka ƙarar nasu, sun yarda nashi din wasu din, amma kuma sun ƙarar nasu. An fahimta? Sannan kuma akwai khawarijawa, wanda su kuma sun kore ceto wanda take ne ta masaban Allah. Sun yarda wannan makaranta na manzo Allah wanda zai fili hisabi. Saboda ita wannan ba za a yi ka shiga aljanna ba ne ko ka shiga wuta, a za a yi ta ne saboda a samu a ceto kawai a raba kowa gidansa. Sun yarda da wannan ita. Amma duk sauran ceto, maganar cewa mutum ya shiga wuta a fito da shi ko da zai shiga wuta a cece shi a banan, duk wannan sun ce ƙarya ne. Saboda me? Su a wajen su duk wani sa'an Allah ya mutu saban Allah dan wuta ne kuma zai fita ba har abada. Kaga ba maganar ceto. Saboda sai mun kiyaye. Akan ceto mun kasu kashi uku. Akwai Ahlus sunna salafiyun, akwai kuma yan bid'a, sannan akwai mai khawarijawa, iyayen masu kore ma ceton ma gaba ɗaya. Akwai wanda suka yi guluwi wajen ceton, suka ce ceton kowace iri ne, duk wanda saban Allah da kai akwai wanda cece ka kawai. To kaga wannan yan bid'a kenan. Akwai yan Ahlus sunna suka yi tsaya tsaka tsaki, su ba su sama ba, suka ce muna tsakiya, yanda manzo Allah tabbatar mun tabbatar, wanda kuma bai tabbatar ba za mu ce komai ba. Sannan akwai mai khawarijawa, su su yi kasa, su sun ma ceton gaba ɗaya guda ɗaya kawai suka amince da ita. An fahimci wannan? To kaga wannan kenan. Saboda haka kaga shi ma a nan yanzu ka'ida ce malai ba mu akan wanda suke mai tabbatar da ceto. Suna ganin cewa ceton nan da kake gani su komai suka yi za su mai shiga aljanna. Sai mu ce musu to in dai kun ce da abin da kuka za ku shiga aljanna, ko abin da kuke ganin kawai shirka da rububiyya ne za ku shiga aljanna ba kawai. Sai mu ce to kenan ashe kuna tare da kafiran Makka kenan. Sai su ma sun tabbatar da wannan. Kuma su ma sun ce me? Sun ce wannan kuma kana su cece su ran tashar kiyama. An fahimci wannan ka'ida? Ku dinga bin ka'idan. Can baya kawo ka'ida kan me? Ka'idar ta farko me take karantarwa? Abin mai tsakanin ka'ida ta biyu da wannan, ta farko da wannan ta biyu din.
Farko suna tabbatar da tauhidin rububiyya.
Tana tabbatar da me? Tauhidin rububiyya. Cewa tabbas tauhidin rububiyya gaskiya ne, amma ba shi kadai ne in kai shirka ka zama mushriki ba. Sauran tauhidin ma guda biyu in kai shirka cikin su ka zama mushriki har yanzu. Kaga sai aka bambanta tsakanin Ahlus sunna wal jama'a. Su suna ganin cewa tauhidin rububiyya ne kawai in kai shirka ka zama mushriki.
Kaga kaida ta farko kenan. Kaida ta biyu kuma yanzu suna ganin cewa duk wani shirkan da za su yi tauhidin uluhiyya da ake tuhumar su da shi, akwai wanda cece su. Shine sai aka zarge masa mai kaidan cewa ita wannan ceton ba a yi sai da izinin Allah. Kuma inda za cece su, su suka taushi suka mai suka yi shirka na tauhidin uluhiyya, to kenan kafiran Makka su ya za a yi da su kenan? Saboda su ma sun tabbatar da wannan, ya kamata in za a cece wasu waɗannan, su ma za a cece su waɗancan. Kuma Allah ya ce mai babu wanda zai cece su ranar tashar kiyama. Kaga Allah ya kore ta ceton da suke abana din shi. Shine ka'idan kenan suke abin nan. Kun fahimci abin? Ka'idan ta fito karara, ta fito cewa ceton da suke tabbatarwa Allah bai tabbatar da shi ba, wannan ba za a yi ta ba. Sai wanda Allah ya tabbatar ya ba ya yi izini kuma ya yarda wanda za a ceta, kuma wanda za a ceta ne shi ma menene? Ya zama muwahhid, ya kadaita Allah. In bai kadaita Allah wajen bauta, kila ya kadaita wajen Allah wajen me? Wajen rububiyya, duk ɗaya suke da kafiran Makka. Duk ɗaya suke da me? Kafiran Makka, su ma sun tabbatar. Allah ya faɗi da kanshi, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Kuma Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa bi izni. Ba wanda ce za ta amfana da shi a wurin su, a wurin tashi, a wurin Allah ran tashin kiyama, sai bayan izinin Allah. To kuma Allah ya ce me? Su ba za ta amfane su ba. La tanfa'uhum shafa'atu adlun wala shafa'a. Wani adalci ko wani abin nan ba zai amfane su ba, bale kuma haka ma ceto ma ba zai amfane su ba. Haka Allah tabbatar. Kenan yanzu tun da an kore mutanen Makka, me suka kore musu? Tauhidi wajen uluhiyya, aka kore musu ceto. Saboda haka duk tauhidin suka tabbatar na rububiyya ba zai amfane su ba, haka Allah ya kore musu. To kenan duk mutumin da yake wannan zamanin shi ma ya bi wancan ka'idan, to shi ma cetonsa an kore kuwa. Me yasa ka kore? Saboda ai yayi aiki irin na kafiran Makka wanda manzo Allah ya yaƙe su ya kashe su. An fahimci ka'idan? Wannan shi ne. To sai ba da harda. Eh, mala Aliyu fara.
أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يخلق في الدنيا والآخرة وأن يجعلك مباركا أينما كنت، وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، فإن هذه الثلاثة عنوان السعادة.
Na'am. Na'am. Ci gaba.
اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنفية ملة إبراهيم تعبد الله مخلصا له الدين، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am. Shaka. Mala Ibrahim, ci gaba.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نعم. اعلم أرشدك الله لطاعته أن حنيفية ملة إبراهيم.
Shi ya karanta. Ci gaba za ka yi kawai.
نعم.
Mala Ismail, tafaddal. Na mal Nura. Ci gaba mal Nura.
Na daga
Daga inda ya tsaya, ka karanto daga wurin i'lam arsharaka Allah li ta'atihi.
أشارك الله بطاعته أن الحنفية ملة إبراهيم أن تعبد الله مخلصا له الدين. ودليل قوله تعالى، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإذا أردت أن الله خلقك لعبادته.
Na'am. Fa idza arafta anna Allah khalaqa li ibadatihi. Ci gaba.
أن الله خلقك لعبادته، فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد.
Na'am. Illa ma'a tauhid.
إلا مع التوحيد.
Na'am. Na'am.
فإذا عرفت أن العبادة
Kama anna salata la tusamma salatan.
لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة.
Na'am. Fa idza dakhala shirku
فإذا دخل الشرك في العبادة فسدت.
Fasadat.
فسدت.
Kafin wannan abu.
Na'am.
Kafin wannan abu.
Akwai mene? Haka yake. Eh. Kal hadath idza dakhala fi taharati.
إذا دخل نعم.
Shi ma haka ya tsaya ne gurin.
نعم.
Idza dakhala fi tahara.
فإذا فإذا عرفت أن الشرك أن الشرك إذا دخل في العبادة إذا خالفت العبادة أفسدها
Fa idza arafta. Na'am. Idza khalata al-ibada afsadaha wa ahbata al-amala.
العمل.
Wa sara sahibu.
صار صاحبه من الخالدين في النار.
Ci gaba, Malam Aminu. Na'am. Eh, ci gaba.
عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك.
Na'am.
عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك.
Na'am. La'alla Allah
لعل الله يخلصك من هذه الشبكة وهي الشرك الذي قال تعالى فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومعرفة
وذلك بمعرفة أربع
ذلك بمعرفة أربع قواعد التي ذكر الله تعالى
ذكرها الله تعالى في كتابه.
في كتابه.
Ya yi sakana. In Allah kan gobe sabar ka'ida ta farko da ta zo. Insha Allah. Akwai aiki kaman a cikin sharhin mu kaman babu wannan ko وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. Kama a cikin sharhin nan ba mu karanta wannan wurin ba. Kaman babu shi a cikin sharhi tunda ban ji ba matanin ba sai yanzu na kan ba mu karanta shi da wannan abin ba. To ka gani yanda malam ya kawo kaidan cewa me وذلك بمعرفة أربع قواعد. Zaka fahimci hakan ne da sanin ka'idoji guda huɗu zakaraha Allah ta'ala fi kitabi, wanda Allah ya ambata cikin littafinsa. Kaga na farko magana tabbatar tauhidin rububiyya, ya kawo aya ko? Kaga Allah ya tabbatar. Shafa'a ma, ceto mawa ya kawo aya. Ka gani? To duka waɗannan abubuwan, duk abin da zai faɗi a ciki sai ka aya har da hadisi ma, in zaka bincika da kyau sai ka aya da hadisi. An fahimta? Wannan shine a taƙaice. Kuma ku diba wani abu. Yanzu aka kalli Annabi Adam, Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Isa, dukkan su gaba ɗaya. Inda ceto abun wasa ne, inda ceto abun wasa ne, to da bai kamata ma ce su ce wai ku je ga wani ba, kawai da su yi kawai. An fahimci wannan? In dai ba ka raina magana manzo Allah ka fi ɗaukan maganan shehin ka ba, kai dan dariƙa. Ka kalli yadda manzo sai ya ba labarin cewa Annabi Adam zai ce shi ba aikinsa ba ne, ya fi ƙarfin sa wannan aikin. Annabi Nuhu ma ya ce haka. Annabi Ibrahim kasantuwansa da baban tauhidi. Sannan Annabi Musa wanda ke magana tare da Allah, yake magana direct da Allah. Annabi Isa, dukkan za su ce me ba aikinsu ba ne, wannan ya fi ƙarfin su. Saboda ka ashe ceto mataki mataki ne. Akwai wanda kai ka san tafi ƙarfin mutum, wanda ke mushriki wallahi tafi ƙarfin sa, kowace iri tafi ƙarfin sa kuwa gaba ɗaya duniyar nan. Sai dai ya gama ceton sa na me, na halakar da su, mana cece su daga me, daga tauhidi zuwa ga shirka. Kaga ya taimaka ma mai shedan kenan, ya musu ceto zuwa gidan shedan. Allah ya raba mu da wannan bala'i. Na'am, kaman ka fara magana azu.
Wani bidiyo ne wani dan gida a kan kalla. Yake nuna cewa shi abin da ma yake cewa wai tambayar da za a yi mutum a cikin kabari. A ce ma Rabbuka ma irin wai wa'annan tambayoyin ma wai su ba za a yi musu ba.
Man rabbuka. To ka gani.
Wai su suna menene su riƙe salatin fati. Shi ne har za a zo a yi musu wannan tambayar da ai su sun wuce nan.
To ka gani. Ka gana sun fita da ka gana ta tabbatar maka da me cewa me su sun sami damar za su fita daga shari'ar manzo Allah ne. Su sun wuce wannan. Shi ke sai kawo kenan.
Wallahi na ga
Kuma ka sani bai kace shi zai
Yi mana.
Wallahi wai ai su sun wuce nan.
Eh.
Za a zo ana tambaye su
Dan ka shiga
Wani man rabbuka ma dinuka wa ma nabiyuka.
Wai su sun wai ya za a yi musu.
Allah ya kai su lafiya. Ba dai kabari ba dai. Tunda manzo Allah ya buɗe baki ya ce babu wanda kabari ba zai matse ba. Yace da a ce wani zai tsira daga matsewan kabari, da Sa'ad bin Mu'az ne zai tsira daga matsewan kabari. To kaga akwai matsewan kabari, akwai tambayan kabari, shi ake kiran shi fitinan kabari. Sannan akwai duka na mala'ika ga wanda yake bai daidai ba. Saboda haka Allah ya kai su lafiya. Wallahi kabar na nan najira. Ai kabari ba wurin wasa ba ne. Kuma da zaka gwada gari, ka gwada a nan duniya kawai. Ka gwada a nan duniya kawai da zai ce maka shi waliyin Allah ne. A samu ta jarabawa ta zo ga ta kirkiri ka gani. Wallahi muridan kafin su ce tak shi ya gama ƙetarewa. An fahimta? Duk wata ƙarya ne. Sitan mutane ƙarya ko mutane suna gamsuwa.
Suna da tun gane
Tuka da warwara sosai ma kuwa.
Saboda ka san wani lokaci za ka ga abubuwan da suke zuwa da shi suna abubuwa ne wanda mutane suka kwaɗaitu da shi, sai a ringa kawo. Kaga kamar magana kan haɗuwan cakuɗuwan maza da mata. Kaga wannan abun yana jawo hankalin mutane ba kaɗan ba.
Sosai kuwa.
Kamar 'yan shi'a ne.
Sosai.
Yadda suke ta jan mutane da auren mutu'an nan.
Sosai kuwa.
Makarantu za ka ga yadda ake ta jawo ɗalibai.
Sosai.
Suna shiga auren shi'a saboda auren mutu'a.
Saboda auren mutu'a.
Eh, to kaga shi ma wannan the same thing ne abu yanzu in suka yi wannan ya sunan shi maulidi.
Maulidi.
Na shekara a kan Allah in ka ji Murtala su ne in ka samu wallahi babu kyau.
Ba kyau.
Haka za ka ga irin babu wani bambanci ne maza da mata haka ake cakuɗa.
Sosai kuwa. Sosai.
Kaga dai wannan suna ɗin mutane Wannan abubuwan su ta jawo su sai a rinka ganin ai daidai ne.
Shi sosai. Sosai kuwa.
Ana gaya muku kuma Allah ya ce annabi ya ce kuma kamar cewa ai an tsananta ne.
An tsananta.
Ko an riga an koya muku wancan sakakin kai ku je ku yi sakaka.
Shi yasa nake ba ku shawara, kun ga wannan tauhidi da muke karantawa? Wallahi in dai kana karanta wannan karatun tauhidi din sai an dinga nuna ka akan titi. Ana cewa kaga suna suke cewa kowa bai iya ba sai su. Saboda wannan in dai wannan karatun ne shi zaka tabbatar da kafin tsakaninka da ɗan yan bid'a. Irin wannan karatun zaka tabbata ko ma baka ce kai ka bambanta kanka ba, su za su bambanta kansu da kai. Sai sun san kai ba nasu ba ne. An fahimta? Yasa duk wanda bai ma shirya ba, bai shirya zage shi ba, bai shirya an shirya a ce gashi nan mutumin banza ba, ko a ce mai aqidan banza ba, ko a ce mai tsanani ba, to kai karanta waɗannan. In kuma ya shirya to bismillah ya karanta. Sai zaka tabbatar da cewa ka bi addinin da manzon Allah ya ce a yi, kuma ka kuɓuta da koma wane ne ba ruwan ƙarshe. An fahimci wannan? Ina ganin ya kamata mu tsaya tun da mun kai ƙarshen ƙa'ida ta dubo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sa'ad bin Mu'az.
Eh.
Sahabi ne.
Sahabi manzo Allah ne sosai kuwa.
Shi ne aka ce mai dawa dan
Haka manzo Allah da ya ce a cikin hadisi.
Ba wani abu ne.
An dai faɗi kawai an ce lokacin da ya rasu al'arshin Allah ma ya girgiza. Amma faɗi cewa ga wani aikin da ya sa hakan Allahu a'lam ban san da shi ba. Sa'ad bin Mu'adh.
Da ba za a
Da ƙasa ba ta matsi mutum ba, to da shi ne kamata ya tsira. Ya ce wa hatta huwa, har shi ɗin ma bai tsira ba, sai dai kawai dumma dummatan sun mafurja an. Za a matse shi ɗan matsewa lokaci sana yayiwa daga gare shi. Amin amin. Wata rana kamata mu zo mu karanta wani abu na shafi kabari ɗin nan, saboda yana sa mutane su tsoron Allah, insha Allah. Hadisai masu tsoratarwa suna na kan kabari da a ce mutane su karanta shi, dan fi wannan ya zo ya zauna gaban ka ya ce maka wai na sai ya ƙwace maka imani, ai ba za ka taɓa yadda ba. Ka hadisai da kaji da bakin da ba su ƙarya, bakin da ba ya ƙarya ya faɗi su, kai kuma wannan yana faɗi shi da yake irin ka, kila ma ka fi shi ma a wurin Allah, kawai dai manyan manyan kayan da ya sa kawai ka tsaya kana ɓata kanka lokaci. An fahimta? Ka harkar malinta da wahala, ɗan uwa. Allah ya samu dace.